أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Da farko ina ba da haƙuri, na san cewa da yawa za a ga yanayin aikinmu ya canja, kuma tuni ma dai su sun fara tambaya ta suka ga abubuwa sun canja, ba sa tafiya irin yadda aka saba, shirye-shiryenmu sun ɗan ja baya. To ina ba da haƙuri saboda ina cikin uzurruka, ina kan halin tafiya ne a halin yanzu, kuma insha Allahu ta'ala nan da wani lokaci ba da jimawa ba muna sa rai komai zai dawo daidai. Saboda haka muna ba da haƙuri game da yadda ayyukanmu suka kasance a wannan lokacin. To saboda haka insha Allahu ta'ala daga yau abin da ya yi, ko in ce daga gobe abin da ya yi sama, ayyuka za su dawo, kuma muna sa rai sabbin shirye-shirye ma masu muhimmanci za su biyo baya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa duniya da lahira. Game da batun canjin kuɗaɗen Najeriya, har yanzu malamai ba su shiru ba, suna ci gaba da maganganu, kuma 'yan ƙasa su ma sun ci gaba da ɗaukar ɗumi game da abubuwan da ke wakana. An tsinci kai a wani yanayi mai kama da yanayin corona lokacin zaman gida, lokacin lockdown. Domin a halin da ake ciki, kamar yadda dai wasu abubuwan duk an kaka muku shirye-shirye, malamai sun yi magana a kansu, an zazzanta da mutane sun faɗi ra'ayinsu. A halin da suke ciki yanayi ne na wato ko babu, mutane suna cikin babu, saboda babu wadatattun kuɗi a hannun mutane. 'Yan kasuwa ta dalilin haka wani abun shi ma dai gashi nan ka je da kuɗin ka ƙi karɓa, ko kuma masu canjin kuɗi su ma sun ƙara tashin farashin yadda za su canja kuɗin, ko siye ko bari, masu POS da sauransu, duka ta dalilin wannan hali da aka tsinci kai, ko in ce mawuyancin hali kai tsaye. Barista Isa Girji Zaki ya yi magana a kwanaki a wata muhadara ta gabatar tare da Malam Lawan Abubakar akan wannan matsala ta wato canjin kuɗaɗen Najeriya. Ya yi maganganu masu muhimmanci. Kuma ma dai a wannan karan malam ya ƙara magana akan mambari yayin huɗuba a jiya Juma'a kan wato matsalolin canjin kuɗaɗen Najeriya. A cewar malam, wannan tsari da aka zo da shi tsari ne da ya saba irin tsarurrukan da wasu ƙasashe manya suka bi a duniya yayin da suka zo canjin kuɗi, irin su ƙasar Amurka da sauransu. Domin Amurka ta yi amfani da wasu hanyoyi guda huɗu sannan ta ci nasara wajen canjin kuɗaɗen, saɓanin mu a Najeriya. Gabanin haka malam ya yi shimfiɗa da ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuni da ainihin wato hukuncin shugaba da duk wanda aka ba shugabanci amma lamarin al'umma bai dame shi ba, kawai bukatun zuciyarsa ne a gabansa. Baga haka malam ya tike akan awo tsakanin rayuwar jiya da ta yau, gabanin zuwan Buhari a matsayin shugaba da kuma bayan zuwansa, yaya al'amari ya kasance a ƙasar mu Najeriya, musamman akan abin da ya shafi farashin kayayyaki. Duka dai da masu bayanan, kada in cika ku da surutu, bari in sanya muku wannan huɗuba ta Barista Ishaq domin waƙa a baki mai ita tafi daɗi.
Allah yana jarraban mutane ne gwargwadon ayyukansu. Allah yana jarraban mutane ne gwargwadon ayyukansu. Haka Allah ya faɗa. Wannan ƙa'ida tana nan ba ta canjawa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk abin da ya faru sai ku kalli kawunan. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislaiha qultum anna hadha. Da ba ku zauna lafiya ba, da ba ku samu arziki ba, da ba ku yi kaza da kaza ba, amma yanzu dan an jarrabe ku qultum anna hadha, sai ku ce mu wai me yake faruwa ne, ya yanzu muke cikin wahala. Qul huwa min indi anfusikum. Ku ne dalili, ku ne dalili. Kuma har yanzu ba ku canja ba, kuma ya ce ba zai canja ba sai kun canja. Ana bi ana raba kuɗi har yanzu, saboda 'yan siyasa za a yi zaɓe, wanda ya fi yawan kuɗi shi za a zaɓa, kuma in ya zuba kuɗinsa kasuwanci ya zuba zai girbi. To yanzu kai za ka je ka buɗe kasuwa ne kawai ka zuba kuma ka sa ido, wanda izo sai ka ce a ba na saida ba ne. To wannan bai da hankali. In ba na saida ba ne, me yasa za ka zo ka zuba dukiyarka, ka zuba kaya kuma kana jira? Ko ba haka ba? Kuɗinsa ya zuba ba. Nawa ake zubawa a Najeriya a siyasar mu? Ba iya duk da cewa dimokuraɗiyya duk haka take, amma ba irin tamu ba gaskiya. Talakawa ya gamata mu gyara halinmu, mu zaɓi mutanen kirki, kuma mu kalli Allah cikin al'amarin. Mu kalli Allah, kar mu kalli abin da za a bamu, kar mu kalli kaza da kaza, kar mu kalli abin da muke kwaɗayi na matsayi, kar mu kalli, mu kalli Allah. In muka kalli Allah, shi kuma sai kalle mu. Ihfazallaha yahfazka. Kayi Allah ya yi maka alkawari, in dai ka gyara shi zai gyara ma. Shugabannin mu ne, Ba wani ake kama mana ba, ba daga China ake kama shugaba ba, daga America ko Turai ba, mu ne irin mu ne, ƴan uwan mu ne, mutanen mu ne. Amma me yasa muke samun kanmu cikin wannan? Shine saboda halayen mu. Na farko, ba mu gyara tsakanin mu da Allah ba. Ayyuka na asha wanne ne ba a yi? Har yanzu ba mu gyara ba, ba mu yaƙi barna ba. Sannan kuma cin hanci da rashawa mun daina? Ba mu daina ba. Son kai mun daina? Yanzu mu 'yan Najeriya har yanzu haka muke. In dai zan samu, kowa ma ya rasa. In dai zauna lafiya, to kowa ya je ya shiga bala'i, ba ruwana. Haka muke. Kuma ga misalai nan, nawa daga cikinmu da haka muke ɗaya da suka samu abin nan kumbar susa, ina suke? Babu, sun yi nisa. Duk wanda ya haye sai ya ce to shikenan, in jifa ya tsallake kansa. To wannan shine halin mu, shi yasa muke ɗanɗanawa. Ya kamata mu gyara. Shugabanninmu irin mu ne. Muna son mu samu shugabanni masu son mu, masu tausayin mu. To mu nemi Allah ya zaɓan mana ta hanyar gyara zukatanmu, gyara halayenmu. Tunda dai harkar nan ta zaɓe mu muke yi, to sai mu gyara. Kar mu kalli wani interest na wani abu, mu kalli Allah, mu dubi Allah, sannan mu yi addu'a. Sai kaga Allah ya kama mana shugabanni masu tausayi. Mu yadda cewa Allah shi yake zaɓa, amma mu mu yi kyakkyawan niyya. To niyyar mu Allah yake kallo, sai ya gyara mana al'amarin mu. Sannan mu yi haƙuri. Dama dai ba da za a yi mummuni ba za a jarrabe shi ba. Alƙawarin Allah sai ya jarrabe mummuni. Daga cikin jarrabawar shine irin wannan abubuwan da suke faruwa: kuncin rayuwa, zaluncin shugabanci, kunci, ma'ana abubuwa iri-iri. Wannan ma ibtila'i ne da Allah ya ce zai jarrabu bayi, amma maganin wannan shine mai haƙuri da komawa zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce innaha satakunu ba'di athara, bayana za a samu shugabanni masu son kansu. Haka annabi ya faɗa, za su so kansu, ba irin Sayyidina Umar ba, wanda wani aka aiko ɗan jakada daga ƙasashen Rum, aka ce ya je wajen shugaban musulmi. Ya shigo gari, shi tamaninsa ba sai yanzu ka shigo gari gidan sarki ba sai ka tambaya ba, kawai kallo za ka yi ka ga gidan da ya fi kowanne girma, to shine ya bi. Bai kai gidan shugaba ba, ya wuce wani bawan Allah ƙarƙashin wata inuwa yana kwance. Wataƙila ce wannan ai cikin talakawa ne. Yana ta tambaya, a ƙarshe ya ce kai, ni fa shugaba nake nema, ban ga gidan shi, ban ga alamarsa. Aka ce ai ka bar shi a baya. A ina? Aka ce zo mu je. Sai gashi a kwance ƙarƙashin inuwa, rigarsa ba ca banban da ragowar ba, yanayinsa. Yanzu wannan shine shugaban? Ya ce to da wannan kuka mallaki duniya, tunda irin wayannan su ne shugabanninku, dole ku mallaki duniya. Saboda in dai ba su so kansu ba, suka tsaya don ku, kowa ya zamo daidai, to in Allah yadda za a zauna lafiya. Haka muke ba haka muke ba, san kanmu muke. Kuma ina magana nan ba ina magana ku daina tuna wayancan fa, mu muke magana. Kai dan nan an baka shugabanci, gobe za ka ga ka sha bamban da mu. Duk inda za a raba feguna, in za a raba 100 to 75 naka ne, mu sai ka raba mana 25, ai kai ne shugaba. An taɓa yin haka? Wannan ba san kai ba ne. Duk inda wani alheri, yanzu ba ana canjin kuɗi ba, akwai wanda su ba san labarin ba, su kai musu ake har gida. Saboda haka ku kuke cikin abin. Zan yi amfani da wannan dama a bisa wannan in kira ga shugabanninmu, musamman shugaban ƙasar Najeriya, cewa 'yan Najeriya dangane da abin da ya shafi canjin kuɗin da suna cikin damuwa. Dalili kuwa, an bayyana mana uzurrukan da aka ce dalilin za a yi canjin kuɗi, mun yarda. Mun san Najeriya akwai mazambata da yawa, akwai wanda suka yi kaza, akwai duk, mun yarda. Masu azzalumai masu kama mutane suna neman kuɗin fansa akwai su, mun yarda. Amma wannan canjin kuɗi da aka yi, ba mu kai matsayin da za a yi mana wannan mu'amala ta wata 3 har a iya kammale Najeriya ba. Saboda in Najeriya mun kai miliyan 200 da ɗoriya da sha, haka ake lissafi a yanzu. Kuma masu kuɗi a cikinmu suna da yawa. Kuɗin nan kuma ba wai magana ake ta kuɗi da yawa ba, tunda kowa kuɗi a wajensa sunansa kuɗi. Akwai mutumin da yake karkara, abinda ya mallaka 50,000, 30,000, 100,000. Akwai wanda sai ya doguwar tafiya kafin ya je birni, kafin ya je garin da ake da banki. Hatta a manyan garuruwa, musamman mu a arewacin Najeriya, a nan Kano muna da local government ɗin da wallahi banki bai wuce ɗaya biyu a cikinsa ba. Wallahi akwai local government a Kano State, akwai local government ɗin da yake da banki ɗaya ko biyu a Kano. To bare Maiduguri da ake da dama su sun shiga masifa tsawon zamani.
Jiya gwamnan yake cewa a cikin local government 20 ko da bakwai wanda ake da banki huɗu ne a Maiduguri. Ko mutanen Maiduguri ai suna da kuɗi, suna kasuwanci. Yanzu duk za su tattaro su birni ne? A jihar Yobe suna da local government nawa? Ina ga 17 ne. Banki local government uku ko huɗu ake da banki, ragowar duk ba su da shi, ko 25, uku ake da shi, 17 ba su da banki. Yanzu duk wa'annan ba su da kuɗi, ina za su a canja musu kuɗi? Adadin kuɗi da yake circulating, mun faɗa a wajen lecture, ya kai tiriliyan 3.1 da ɗigo ƙari ma. Amma wanda aka yi providing CBN yanzu bai kai 1/5 ɗin wannan ba. A rubuce ne fa, ba wai magana nake da ka ba. In ka shiga zaka gani a rubuce. Eh, na yadda CBN mun gode, suna ƙoƙari. Ko yanzu sun ce za su bi masallatai inda jama'a suke tarayya, kasuwanni, local government, ana raba kuɗin nan. Amma lokacin da aka bari ba shi da yawa, ba zai isa mu fidda kuɗaɗen mu ba. Mu a birane da muke nan a yanzu, da yawa daga cikin mu ba mu da ko sisi aljihun mu, saboda muna tsoro. Dan yar 1000 da kake da ita, ba za ka so kai asarar ta ba. Ka je ka sai wani abu, ka yanzu kana jira. Yau ku hau tituna tun daga wannan satin, za ku ga ƙarancin ababen hawa, za ku ga ƙarancin ma'amaloli, saboda babu sabon kuɗin da yawa a hannun mutane. Abu biyu muke roƙo a wajen shugaban ƙasa. Abu biyu muke roƙo a wajen shugaban ƙasa. Abu na farko, canjin nan da an yi shi ba yadda za mu yi, amma a ƙara mana lokaci. Lokacin da aka bar deadline yayi kaɗan. Izuwa yanzu ranar Talata shine deadline, yau 26 ko ba zai isa ba. Kuma wata ukun da aka bayar, bankuna kuna ganin layin da ake, ba za su iya mu'amala da abin nan ba. Akwai bankin da naje ake gaya min cewa sati guda tun da aka ba da sabon kuɗi aka sa ATM, ko ɗaya ba su aje a kanta ba. Mun je neman kuɗi, suka ce in kuna son tsoho, amma sabo ba mu da shi a kanta, mun sa ATM kuma so ɗaya kai providing, sati guda kenan ba a sake provide. Bankunan da ke cikin birane kenan, ina a ƙauyuka? Mun yarda ana ƙoƙari CBN, ba mu ce ba ƙoƙari ba, amma ba za ku iya ba. Kun sani adadin kuɗin da yake circulating yana da yawa. Yan zamban nawa suka aje su da kuka ce akwai yan zamba? Ban Musa ba, akwai su. Yan kidnapping nawa suka aje? Al'umma talaka nawa suke da shi a hannunsu? Kuma yanayin mu'amalar kuɗi mu a wajenmu, mun yadda a yi cashless, amma a bari mu koya sannu sannu. Ai shine a rif ɗin bi sannu sannu. Ku gyara mana network. Har yanzu in muna buƙatar mu aika kuɗi wata rana, sai dai mu yi haƙuri, mu yi alƙawari, mu jira. A shekarun jiya kuɗin wannan masallaci da ake so a yi transfer ya yi awa 24 muna jira, ba a yi ba. Saboda me? Ba network. Akwai abubuwa da ya kamata a bi mu sannu sannu. Ya mai girma ya shugaban ƙasa, a yi mana afuwa. Abu na farko da muke so, a ƙara deadline. Abu na biyu, a wadatar da al'umma da wannan kuɗi. Mun yadda ana cewa an fitar da kuɗi, amma ba mu gani ba. Da yawa daga cikinmu, wannan note da aka canja na adadi ɗin nan, ni ida ta 1000 kawai na taɓa riƙe a hannuna na ganta, amma wallahi ragowar ban gansu ba. Banda ragowar ƴan uwana, ina ƴan kasuwa nawa suka samu na wannan kuɗi? Ana mu'amala da tsabar kuɗi. Mun yadda za a yi cashless, a bi mu sannu sannu. Lokacin da za a mana wannan juyin juya hali bai ba. Wayewar mu ba wayewar muke magana ba, a imkaniyat ɗin mu, damammakin da muke da shi ba su da yawa. Irin wannan policy mai kaushi ba alheri ba ne gare ka ya shugaban ƙasa. Ga abin da ya makaranta na hadisan manzon Allah sa, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan aka yi deadline wani kwabansa ɗaya asara, wallahi Allah sai ya tambaye ka, saboda hakkinsa ne, halal ɗinsa ce, kuma ana yana da damar ya canja. Wahala ya sha ya samu, noma yayi, ƙodago yayi, ya ɗan samu ɗan abin da zai kai bakinsa. Ranar da aka ce kuɗin nan yayi asarar su, sai Allah sai ya tambaye ka dan me kai. Zaka ba da uzuri, nayi ne ya Ubangiji dan kaza, ce wannan talakan shi ai ya kamata a bashi dama. Ba a ce kar ka yi ba domin maslaha, amma ka kalli yanayinka. Kuma dama dai mu 'yan Najeriya mun saba haka ake mana hawan kawara a policies da yawa cikin mu'amaloli, ana yi mana ne daga sama, ta yadda ba mu kai damammakin da muke. Turawa sun ci gaba, kai ba Turawa ba, 'yan kudu sun ci gaba. Wutar da Lagos kaɗai take samu yanzu haka, ka je ka tambaya ma'aikata, wutar da Lagos, jihar Lagos kaɗai take da shi, wutar da ina nanatawa jihar Lagos kaɗai take da shi a arewacin Najeriya, combined jihohinmu ba mu da wannan wutar. Ƙarya nake? Ka je ka tambaya. Lagos kaɗai, combined jihohin Najeriya, wanne muke da wannan wutar? So nawa ake ba mu, awa nawa ake ba? Ba mu da imkaniyat, damammakin mu ba su da yawa. Ku bari mu ci gaba, sai ku kawo tsarurruka da za su taimake mu. Mun yadda duniya ta ci gaba, amma mu a yanayin mu ba mu kai hakan ba.
In kuka sa mu cikin wannan yanayi a yanzu da ake cikin kunci, dan abin da ke hannun mutane kaɗan ne, hauhawar farashi ta yawa, dan abin da kake da shi ba zai isa ba. In ka rasa shi, a za ka yi? Yanzu haka ka je wajen mai kayan miya, ya ce ba zai karɓi tsohon kuɗi ba. Ina za ka samu sabon? Na je banki na ce ina son a bani 100, 150, babu. Haba CBN, kuma yanzu dan Allah ba za ku kalli al'umma ku da rahama ba? An ce za a kawo kuɗi, za a kawo wanda zai ishe mu. Tun lokacin da aka fara faɗin wannan, ya kamata a ce mu ga kuɗin nan yana circulating ba magana. Amma muna shan wahala, kuma abin da muke jin tsoro, halin da talakawa za su samu kansu a ciki. Kar ku manta maganar a shugaban bankin Najeriya, a shugaban minista ta finance, farkon lokacin da abin ya zo ce akwai matsala, saboda mai ita abin ta kalla dama maganar hauhau abin nan, darajar kuɗi an comparing da kuɗaɗen ƙasar waje. Abin da ta faɗa ke, ita bata ma kalli ɗaya janibin ba. Daga baya masana sun yi bayani game da ragowar ɓangarori cewa ba iya wannan ba ne, an samu wannan matsala da farko, amma akwai abubuwa da yawa za su iya biyo baya. Talaka yana cikin kunci, muna so a tausaya masa, a ba da deadline ƙari ta yadda za mu samu ɗan abin da ke hannun ƙanƙani mu canja. Ku tausaya mana, ku sani Allah zai tambaye ku duk abin da kuka yi, sai kun tsaya gaban Allah. Kwabo na ɗaya ni dai a lahira ba zan yafe ba, saboda a lahira ba a yafiya, ba a yafiya. A to ranar da kake kowa yake buƙatar tsira, zaka ce ka yafe ni? Wallahi ba a yafiya a lahira. Kwabo na ɗaya ba zan yafe ba, in na tsaya gaban Allah sai ka biya ni. To iri na nawa ne talakawa? Nawa nake da shi? In aka ce na rasa, to ya za ka yi da mu a lahira? In fa baka da abin da za ka biya, kurakuran su za a ɗiba ba a ɗora mutum fa. Shugabancin nan fa nadama ne. Manzo Allah ya ce innahu khizyun wa nadama. Wallahi mutum sai ya nadama a gobe kiyama. Ku ji tsoron Allah shugabanni. Duk abin da kuke yi na samun roman shugabanci kankani ne, duba da rayuwar da ake, duba da za a koma ga Allah nan kusa, kuma duk za a tsaya a gaban Allah. Allah ya yafe mana, Allah ta'ala ya yaye mana damuwa. Allah, halin kunci da muke shiga mana sauƙi ya Ubangiji. Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, Allah ka ba mu ikon gyara halayenmu, Allah ka ba mu ikon tuba, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka gyara mana ƙasar mu, Allah ta'ala ka gyara mana ƙasar mu. Allah ka ba mu shugabanni na kware, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka zaɓan mana mutanen kirki ya Ubangiji. Kada ka dora mana waɗanda ba za su tausayin mu ba, Allah kada ka dora mana waɗanda ba za su tausayin mu ba. Allah ka dora mana masu tausayin mu, masu rahama, masu jin kai. Ya Allah, halin kunci da muke ka masanya mana da yalwa, hali da ake ciki na fargaba da tsoro ka masanya mana da aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali, kai mana albarka a cikin kasuwannin mu ya Allah, kai mana albarka a cikin gonar mu, gonakin mu da damunar mu ya Allah, kai mana albarka a cikin rayuwar mu ya Allah. Ka shirya mana matasan mu, ka shirya mana matan mu, ka shirya mana halayen mu ya Allah. Ka dora mu a tafarki madaidaici, ka dora mu a tafarkin Annabi Muhammad.
To fa duk da kasancewar waɗannan bayanai na malam da kuma sauran bayanai da sauran malamai suke da jawaban da sauran 'yan ƙasa suke akan mulkin Buhari, suna komawa ne zuwa ga Buharin kai tsaye a matsayinsa na shugaba ɗaya kenan, na biyu jam'iyyar da yake a kai na biyu kenan, na uku jawaban suna koma zuwa kan wasu daga cikin malaman addini waɗanda a jiya ɗin su ne suka ziga mutane suka zaɓi Buhari, sannan a yau ɗin kuma ma wasunsu suke ƙoƙarin su ziga mutane su sake zaɓen wanda Buharin ya kawo. To duk da haka kuma kun san ba ma goyon bayan sake zaɓar jam'iyyar APC. Mu a wajen mu shawarar mu shine a zaɓi wata jam'iyyar a gwada a ƙyale wannan. To amma kuma in ana sara a riƙa duban bakin gat a me ake cewa ji Bahaushe, a riƙa sara ana duba bakin gatari. Magana ta gaskiya, taɓarɓarewar matsalar Najeriya ba za a ɗora wa wato APC 100% ba, ba za a ɗora Buhari 100% ba, ba zai yiwu ba. Matsaloli ne manya-manya suka fito daga ɓangarori da dama. Gwamnati tana da nata laifin, talakawa suna da nasu laifin, yanayin da ƙasa ta tsinci kanta a mawuyancin hali wanda a wannan yanayin shi Buhari ya karɓi mulki, shi ma wata matsala ce da za a iya duba ta. Buhari bai karɓi Najeriya a lokacin da take zaune lafiya 100% ba, ya karɓe ta a lokacin da ake fama da rikicin Boko Haram, ya karɓe ta a lokacin da ita kanta tsadar yana cikin abin da ake kuka, talaka suke ganin kamar in ya zo zai iya magance waɗannan matsaloli. To kuma ƙarshe bai ci nasara ba, sai zamana ma kusan kaf ɗin waɗanda suka shugabanci shine mafi ci baya a cikin wato wannan lamari. Sannan ina ƙara faɗi, dole ne mu yi tunani sosai. Waɗannan matsalolin, ita kanta demokuraɗiyya ɗin ita ce ma tushen matsala. A mulkin demokuraɗiyya kuma da yadda aka tafiyar da tsarin mulkin a Najeriya, da yadda rashin gaskiya ya katutu a zukatan 'yan siyasa, da yadda son kai ya fito ɓalo-ɓalo, Ba kunya ba tsoron Allah cikin tafiya a tafiyar siyasa a ƙasarmu. To magana ta gaskiya, kowa za a zaɓa ya zama shugaba a Najeriya a yanzu, yiwuwar Najeriya ta gyaru yadda muke so abu ne mai matuƙar wahalar gaske. To saboda haka dole yanzu duk ma abin da muke hari, duk wanda za mu hara ko ma wane ne shi, to akwai fa barazana makamanciyar wannan. Saboda a cikin mulkin demokuraɗiyya a wannan tsarin namu, wallahi kawo gyara abu ne mai matuƙar wahala. Musamman a irin tamu demokuraɗiyya ɗin ta Najeriya ta sha bamban sosai da demokuraɗiyyar sauran ƙasashe na duniya. To magana ta gaskiya abin dubawa ne. Amma dai duk abin da za a faɗi yanzu ba fa a isa ba shugaban ƙasa mafita ba. Magana ta gaskiya yayi sakaci, akwai kai za mu iya cewa kusan damuwa da al'umma a wannan gwamnatin kamar abu ne da za mu ce kamar da baki ake faɗi, amma a aikace duk abin da ya shafi kishin al'umma kamar ba a yi, kamar abin da zai gayyato a ƙasa matsala shi aka fi. To amma ba za a taɓa juyar da abin ga ɓangare ɗaya kai tsaye ba, in dai za a yi adalci abin ya fito ne daga ɓangarori da dama. To amma yanzu tun daga wanda yake mulki kuma ga yanda ya tafiyar da mulkin, musamman za a taɓa ka shawara ka ƙi ɗauka, talaka duk irin wahalar da za su shiga in aka zo da tsari sai sun zartar haka tafiyar su take. To gaskiyar magana ba za su taɓa fita ba. Kuma duk wanda zai shugabanci a Najeriya in ya ce haka zai tafi, to fa sai ya baƙin jini, haka abin zai ta tafiya. Da haka dole ne duk wanda zai shugabanci wanda za a zaɓa nan gaba, muna ba shi shawara ya zama mai sauƙi, mai jin tarƙai daga talakawa. Mutum ya daina ji kamar shi ya halicci mutane, ya ɗauka cewa shi da su duk abu ɗaya ne, amanar su aka danka a hannunsa kuma akwai ranar da za a karɓe. Amma ka zama kamar kai halicci mutane, in ka yanke hukunci ba mai saka ba mai hana ka, ba shakka wannan matsala ce. Saboda haka muna ganin idan Allah ya sa aka canja gwamnati aka yi addu'a, in Allah ya yarda wataƙila a samu sassauci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana shugabanci na gari, ya mana maganin matsalolinmu, ya kawo mana ƙarshen kukanmu. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.